Allahu khairun amma tushrikun. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajara a ilahum ma'a Allah bal hum qawmun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qararan وجعل لها رواسي وجعل بين البحر حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعل الخلفاء أإله مع الله. قل هاتوا برهانكم قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ai tai wa Allah kirari, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza kaza, shi yayi kaza kaza, shi yayi kaza, shi ne shi akwai wani Allah banda wannan Allah? Ai tai masa kirari, ai tai masa kirari. Ce to ni dai na gama kirari wa Ubangiji na, in wani kuma yana da Ubangiji zai zo ya hau ya lacca ya bamu dalilin abin da yasa ake bautawa abun banza wanda ba Allah ba. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai an gama wannan kirari, sai an gama na force kenan, na daga hannu da hada kafa. An gama na ƴan siyasa, yanzu kuma za a yi na alƙalin nasara. Alƙalin nasara in ya fito, shi ba za a sara masa ba, ba za a yi masa kirari ba, sai a ce ko a sunkuya, sai a sunkuya, ruku'u kenan. Ya an gama ruku'u sai a ɗago daga ruku'u, ya an gama ɗaga daga ruku'u sai a faɗi gaba da a yi dobale. Dobale waɗansu ba haka ake a faɗi gaban sarki, shine dobale. To shine sujada kenan. Ya an yi sujada, an gaishe ka, an gaishe ka, sai a taso a zauna. Ya an taso an zauna, sai a yi zama irin yadda ake gaida iyaye, yadda ake gaida surukai, yadda ake gaida malamai a zaune. To haka sallah duk ta tara waɗannan gaisuwoyin. Saboda haka ake ci attahiyatu, gaisuwoyi, ba wanda ya sa tara masa irin waɗannan gaisuwoyi sai Allah shi kadai. Kowa da nasa daban na girmamawa, amma Allah shi tara masu ake gaba ɗaya. To sai annabi ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi, assalamu alayna. Sai Allah ya sanar da annabi ilimin mutan farko da ilimin mutan ƙarshe, da wani ilimin da mutan farko da mutan ƙarshe duk ba su da shi, annabi Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka daga nan sai ya sallame shi ya bayi sallah 50. Ya zo Annabi Musa ce a rage, aka rage, har ana ragewa, ana rage, har ta zama sallah 5. Sai ya dawo sallallahu alaihi wasallam.
وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Na farkon sura an ce wa safati saffan fazajirati zajran fattaliyati zikran inna ilahakum lawahid. To yanzu mala'iku su ne suke gayawa, suke faɗa, suna ce inna mu mala'iku da nanu wallahi mu ne as-safuna, masu yin sahu suna wa Allah ibada ba iyaka. Waɗansu suna tsaye, waɗansu sun yi ruku'u, waɗansu sun yi sujjada, waɗansu suna zaune, sahu sahu muna wa Allah ibada. Wa inna lanahnu musabbihuna, mu ne masu yawan cewa subhanallah, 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 amma yasifuna, subhanallah, subhanallah, mu mala'iku, in ji mala'iku. Wa inna lanahnu musabbihun.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi salihin.
مخلصين.
Lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Mutanen Qurayshawa na Makka sun ce suna mamakin a ce Allah ya aiko annabinsa zuwa ga wata al'umma ta kafircewa annabin. Kai, ina ma damu ne mu in Allah ya kawo mana annabi, lakunna ahde min ihdal umam. Wallahi mu kan Allah ya kawo mana annabi za ku ga shiryawa ne ba irin wanda ma suke kafircewa annabawansu ba. Amma dai da annabi ya zo, ma zadahum illa nufuran istikbaran fi da makarar sai da annabi ya zo sai suka guje masa, suna masa mummunan tanadi. Wa in kanu haka yake a lamarin innahu kenan. Wa in kanu yaquluna la wannan inna zikran min al-awwalin, da mu ne aka ba mu aika daga Allah irin yadda aka aika wa mutan da annabawa da littattafai, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, Da mun fi waɗancan shiriya, da mun zama bayin Allah tsarkaka. To gashi annabi Allah ya kawo musu annabi din ya zo, sun kafirce masa.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Fakafaru bih fa sawfa ya'lamun. Gashi an kawo manzon sun kafirce masa, da sannu za su ga ƙarshen lamarin su. Sun gani ma, sun gani a Badar, kuma suna can suna gani a lahira.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. ولقد حقيقة سبقت كلمتنا، kalimar mu ta riga ta tabbata. Kun ji dai ana gaya muku wa inna rizqi wa inna jundana lahumul ghalibun. Kullum muna faɗa muku wa inna jundana lahumul ghalibun. Kullum muna faɗa muku inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Kullum muna gaya muku mu jama'an mu, mu ne masu rinjaye. Ubangiji tabaraka ta'ala a wannan ɗan ƙaramin wuri duniyan nan da suka kafirce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya Isra'i da Miraji da shi, wato da za a sa duniyan nan guda da yawa aka sa su cikin alamul malakutu, sai su yan kaɗan, amma dukkan alamul malakutu suna shige da bayin Allah, dukkan su ba mai sabon Allah. Haka in an kai sama ta bakwai, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk ko ina bayin Allah ne, ba sa sabon Allah. Saboda manzo Allah ya kwantar da hankalinsa, duk waɗannan bayin Allah da ya gani suna ƙarƙashin biyayya gare shi, domin shi ne manzo na duk duniya gaba ɗaya, na halitta gaba ɗaya. Amma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, mutane kenan da aljannu da mala'iku, duk annabi Muhammad annabi su ne sallallahu alaihi wasallam. Hankalinsa ya kwanta don yin mutane yan cikin cokali da suke duniya, musamman a Makka, sun kafircewa sai me ba komai, su yan kaɗan ne dama, dama haka Allah ya ga dama. Amma nan duniyar sai Allah ya ga daman sa kafirai su suka fi yawa. Walakin na aksaran nasi la yu'minun, yawancin mutane ba za su yi imani ba, sai yan kaɗan kenan. Wato in an samu jama'an duniya an samu kashi biyar, sai aka samu kashi ɗaya ne daga cikin kashi biyar ɗin musulmi, sauran duk kafirai ne. Aksaran nasi la yu'minu, la yu'minu illa qalilan. Daga nan sai a jawo su musulmi wanda suka yi imani, a jawo su gaban Allah, a tura waɗannan aksarun nasu in can wajen inhumu illa kalan aka hada su da dabbobi. Su waɗannan wace to ku riƙa jawo su kuna yi musu wa'azi ku musulmi. Sai kuma a dube su musulmi kuma sai a ce walakin da aksaran nasi la ya'lamuna. Ko musulmi ga imani amma ba ku da ilimin addini, yawancin ku ba ku da ilimin addini. Sai a samu masana ilimin addinin su zama yan kaɗan. Yawancin mu ko ba mu da ilimin addini amma ga imani, ga neman bautawa Allah. Sannan wannan ɗan kaɗan da aka samu na masu sanin ilimin addini, su kuma sai su walakin na aksarakum lil haqqi karihuna. Ku kuma malamai kun yi ilimin amma yawancin ku ba ku son gaskiya, saboda son abin duniya ko son zaman lafiya ko son girma ko haka dai. Sai muka zama kafurai sun fi yawa, musulmai kaɗan ne. A cikin musulmi kaɗan masana addini kaɗan ne, wanda masana addini sun fi yawa. Su kuma masu sanin addinin yawancinsu ba a son gaskiya, walakin aksarakum lil haqqi karihun. To sai ya zama kashi da ya zama ƙaramin nan sai ya ta kuka wa Allah, inna qaumana hajaruna, mutanen mu sun kaurace mana, ɗan adam ɗan uwan mu sun gwammaci su koma cikin dabbobi. Wayannan ko musulmi ne, ƴan uwan mu ba san addini ba, sun gwammace zauna cikin jahilci. Wayannan ko malamai ne, ƴan uwan mu amma sun san gaskiya, sun take gaskiya saboda neman duniya da neman zaman lafiya da neman girma da neman shahara. Ya Allah, Allah ce kar ku damu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un wa yatawalla Allahu wa rasuluhu fa inna hizballahi humul ghalibun. Kar ku damu, ai Allah, ni Allah ina son ku, ko da mutane sun ki ku, ni Allah ina son ku, kuma dukkan bayina gabaki ɗaya banda kafira suna son ku, annabi na yana tare da ku, ina son ku. Saboda haka komai kankantar ku kar ku damu, ku ne masu rinjaye. Saboda haka jama'a Allah su da rinjaye ko ina, ko da an rinjaye su a ganin duniya, to su ne da rinjaye a lahira. Domin in an kada su a duniya, in an je lahira sai ya kasance ba kashi biyu, ga waɗannan za su je aljanna ba mai hanawa, ga waɗancan za su je wuta ba mai hanawa. To yanzu nasara ta bullo wajen su wane ne kenan?
Masu tafiya aljanna ba hanawa, su ne masu nasara, ko da kafirai sun halakar da musulmi ba komai.
إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Innahum su bayin manzanni lahum wallahi su ne almansuruna, abun bai wa nasara, wa inna jundana, wato jama'a mu kuma su ne galibuna, masu rinjaye.